Matar Abbas mai haƙuri, akwai ta da ƙoƙari, ba ta da tunziri, ba ta yawan fushi.
Matar Abbas mai haƙuri, akwai ta da ƙoƙari, ba ta da tunziri, ba ta yawan fushi.
Matar Abbas ya sake a damuwa, Matar Abbas duba halin rayuwa, Matar Abbas ba bike ba ɗimuwa, Matar Abbas tana yin murmushi, Matar Abbas wacce ba ta yin fushi, Matar Abbas mecece duniya. Matar Abbas, Matar Abbas ba ta raina dukan uwa, Matar Abbas ba ta jin zancen gawa, Matar Abbas ba ta kyamar yan uwa, Matar Abbas mai halin gaskiya.
Matar Abbas mai haƙuri, akwai ta da ƙoƙari, ba ta da tunziri, ba ta yawan fushi.
Matar Abbas
ya sake damuwa, duba halin rayuwa, ba ke ba ɗimuwa, tana yin murmushi, ita ba ta yin fushi.
Matar Abbas Matar Abbas Matar Abbas Matar Abbas Matar Abbas
Mecece duniya. Matar Abbas
ba ta raina dukan uwa, ba ta jin zancen gawa, ba ta kyamar yan uwa, mai halin gaskiya.
Matar Abbas Matar Abbas Matar Abbas
Matar Abbas, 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 Matar Abbas.
Ba ta yawan fushi.
Ni dai wallahi tallahi duk wanda ya ɗauka mun wayata a cikin gidan nan Allah ya
Allah ya yi mai. Me ya kai ki ki tsine wa ɗan adam akan waya?
To me amfanin ɓarawo? Ai bai da wani amfani.
Hajiya, da ɗan adam da ɗan da waya wanne ifi iye Salma? Ai ma addu'a Allah ya shirye shi.
A da ai ake ko da yaushe.
Ba shi da wani amfani.
Waye, bai kaki gani waye.
Badariya, duba mana ki ga waye ne yake buga.
Ai dole ne a yi magana.
Ai in mutum yana ɗan ɗauke-ɗauke addu'a ake ma Allah ya shirye shi.
Mutum da kayansa?
Ya fi waya. Ko?
Ai rashin kunya ma ta yi yawa.
Mai gadi ne kuma ya ce baƙi muka yi.
Su waye?
'Yan sanda.
Ɗan sanda ne?
Shi kenan. Alhamdulillah. Mun huta mu ɗau ƙafar mu maje. Allah ya kawo mana su har gida.
Cikin sauƙi.
Yawwa. Kamar ya sata fa kai a gidan.
Hello, sir. To. To, sir. To, har ma na je gidan, sir. To. To, ga nan sir, ga nan sir. Awo ya kuru siyan nama kenan. Ga nan sir.
Salamu alaikum.
Yawa, ga nan sir.
Na ƙwanƙwasa, ka san shi mai gana da iyaka. Na ƙwanƙwasa amma yarinya ta leƙo, na gaya mata saƙon, yanzu za su fito.
To, ba komai ma, ka gane? Ka gaya musu zan dawo. Saboda yanzu ogana ya mun waya akwai abin da ya faru, maza maza na je gurin.
Turan ka daɗe sai ka mai da mutumin banza ai. Yanzu ka tura na ji na gaya musu kuma su fito su gaba ka nan. Can na makarci a wurin ayyukan su ai.
Ni kuma yanzu na zama mutumin banza, ogana shi ya sa na zo nan, kuma yanzu ya ƙara cewa in bar nan in je wajen wani aikin.
Wannan ai wasan ɗan Mariyo Mariyo ne. Ka tura ni kuma na je na gaya masa su fito maka baka nan?
Kai, aikin kana ji ne ko aikin ogana? Ya ina gaya ma ba zan shiga ba, an kira ni in koma kuma kana ce mun ba zan shiga ba.
To ai ni dawon ku ne bana so, gara ai a gama kawai. Kuma gashi ka ga yanzu. A da ɗayar ɗin nake ji ma an tabka gagarumin sata a gidan nan. Kaga tsayawa kana da muhimmanci.
Duk da haka ina zuwa.
Officer!
Ina zuwa.
Ranka da dai! Ranka da dai! Ni kayan ne bana son gani. Ni bana son gama ka suna sun tira gidan nan wallahi. Allah! Ne san dirin ne bana son ga ana yi. Haba da Allah nan nabi. Da safe su zo, da rana su zo, da daddare su zo, sun hana ni sakat. Haba da Allah. Wani shiga ban ɗaki ma ciki na ruɗe wallahi.
Wannan yarinya mara mutunci? Wannan wani irin abu ne haka?
Ai inna wannan yayan nata bashi da mutunci ba ki ji ba lalle sai 'yan sanda sun shigo cikin gidan nan.
Kada Allah ba wannan maganar nake ba, ana ga kura kana kai ga yaƙi. Salma nake faɗa, wai Badariya nake faɗa ba Salma ba. Ƙwarai kuwa. Eh, matarka ba?
Tai.
Mudi nan fa ta zo ta tsaya a kaina. Ta dinga cewa wallahi an sace mata, an sace musu wayoyi har da wayarta. Ita ba za ta taɓa yadda ba. Duk wanda ya saci waya dama ya fito mata da wayarta. In dai ba a fito musu da wayoyinsu ba, ita wallahi ƙauye za ta je sai ta sa an yi asin mutum sai ya zama abin da ya zama.
Me ya zafi akan waya za ta yi wa ɗan adam yasin? Akwai wani wanda na taɓa gani a ƙauye an masa yasin ɗin nan fa haukacewa yi. Ai ba ka taɓa ɗan adam ba saboda waya.
Sai na ce mata ta je ta sa a yi. Saboda ni dai na san gidan nan kaf babu ɓarawo.
Ina ina. Ai ba za mu bari ta yi kowa yasin ba. Zan gaya mata gaskiya ta yi haƙuri ta bawa Allah.
To in mutum bai ɗan ba mutum ne ya ɗan ba wanda ya ɗauka wanda ya ɗauka ba shi za ta safa ba, ina ruwan mu.
A ina.
Haba. Ai rashin mutuncin Badariya ya ɓaci. Wallahi tallahi gaya maka ni dai Allah bai haɗa ni da surukai na arziki ba. Ban yi sa'a surukai ba wallahi. To abin da nake so in gaya maka, ka san Allah Badariya ta waye? Ta daɗa wayewa ta fi haka wayewa?
Habiba. Habiba. Wai me yake damun ki ne? Anya kuwa lafiya kike? Ko baki da lafiya ne?
Hajiya kusan haka dai.
Wallahi dai Hajiya kan dan ni ma gaskiya na kama ba lafiya ba.
To me yake damun ki?
Hajiya ba zan iya gaya miki ba.
Kamar yaya ba za ki iya gaya min ba, saboda me?
Saboda zuciyarki za ta iya buga saboda takaici da bacin rai.
Subhanallahi. Tabbas tun da har akwai maganar da ba za ki iya gaya min ba, to lalle wannan abun ba ƙaramin abu ba ne.
Hajiya idan na gaya miki, zuciyarki za ta iya bugawa saboda takaici da bacin rai.
To amma ai ya kamata ki sanar da ni. In san ko me yake faruwa.
Jiya da daddare ne fa bayan na shigo gida, Alhaji ya zaunan ne yake nuna min wani hoto, kamar mutum a jiki, kamar gunki, kamar dai gashi nan dai.
Kamar ya anti ke da ke kalli hoton ma baki san komai a jiki ba?
Ban sani ba.
Kai, Habiba, Habiba. Ke yanzu kika kalli abin amma kika kasa da hankalinki da wayanki Habiba, amma kin kasa gane mutum ne wannan ko gunki ne ko aljanna, duk kin kasa ganewa.
Wai fa ta yake wai wannan abun, wai shi fa yake son aura.
To shine me? Ai alhamdulillah. Alhaji yayi min daidai. Allah Ubangiji kuma ya tabbatar mana da alkhairi mu sha biki. Tunda kin ki koma gidan mijinki. Habiba, babu yadda ban yi da ke ba. In zauna in gaya miki, in gaya miki, in gaya miki, ka sa kafa kika shure.
Ka shiga hankalinka, ni ba sa'ar ka bace.
Mu dai namu Allah ya sanya alheri ne anti. Allah ya kai mu.
Ah, to ina zaki je kuma?
Zan je na yi gogulin ɗin kalar rashin albarka da rashin mutuncin da zan shuka masa idan ya zo wajena.
Tabbeja.
Anti.
Kaga Adam, ka fita daga ido.
Habiba.
Ah, Zainab kin shigo?
Eh, inna na ƙara so.
Sannu.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Gajiya.
Ba gajiya.
Inna dama taliya ce na taho miki da ita ki a ɗan dafa miki.
To Allah sarki. Ikon Allah. Allah ya ji kan Abbas.
Amin inna.
Allah sarki Abbas. Allahu akbar. Abbas katan katan amma wai yanzu wai na tashi da taliya ƙwaya ɗaya ɗayan ma sai a hankali.
Inna kina kewar Abbas.
Kuma ki To ya zan yi ba dole in yi kewan Abbas ba. Me Abbas bai min ba a rayuwa. Taliyan nan katan katan amma yau na tsira wai sai guda ɗaya ɗayar ma sai an ga dama za a kawo min ita. Sai ma wanda ya yarda yake kawowa. Allah sarki. Allah ya ji kan Abbas.
Inna.
Inda Allah ya kaddara aurena da Abbas kafin ya rasu, na tabbatar ba zan iya muku haka ba.
Ba komai, ai yanzu din ma baki fasa abin da kike yi ba. Kina ta bakin ƙoƙarinki. Amma kin ga Badariya? Badariyan nan? Kai.
Ita kanta Badariyan da a ce ni ce nake auren Abbas, ba za ta samu damar yi miki haka ba.
Gaskiya ne.
Amma ba komai, rayuwa ce.
To, Allah ya miki albarka.
Amin ya Allah.
Na gode.
An dawo da wayar.
Waya kuma?
To daman yanzu daga gurin mai gadi nake, na ari wayar shi, na buga baba waya na ce an sace mana waya, ko mutum ko aljan ya banko musu yasin. Kawai a kashe su kowa ma ya.
Waya ta fi ɗan adam, Badariya.
Eh, to me ya amfanin ɓarawon?
Tunda dai aljanun nan sun da wayan nan, ki buga gidanku a gaya musu cewa to wannan fa an ga waya, a fasa asirin nan. A fasa yin yasin ɗin nan. To Badariya, ki buga waya ki ce kar a yi, kar a yi. Kin san ni me yafi bani haushi ma? To in ma an ɗauna ki, ina ruwanki da wayar wa'incan? Ki yi akan taki mama.
A'a, to na ga su ma ba a nan gidan aka sace musu wayar ba. Shi yasa baba ya banko yasin ɗin nan. Shi ma ɓarawon zai ji a jikin shi ai.
Na ebo ruwan dafa kaina. Badariya, aurenki yana tangal-tangal. Ba dan ma ina son ki ba, yadda aka dame ni sai na rabu da ke, da tuni na rabu da ke.
To sai me? Eh? Anya Mudi ba kai ka sace mana wayoyin nan ba kuwa?
To shikenan, ki dai gaggauta buga waya, ki faɗa a gidanku, kar a yi wa kowa asiri. Saboda ita rayuwa akan waya, ki kusa a kashe mutum wanda ya ɗau waya an kashe shi kenan, duk za ki ɗau hakkin rai, wallahi za ki ɗau hakkin rai. To Badariya, ba ki da imani. Akan waya a kashe ɗan adam, akan waya a buga yasin.
In baba ya banko yasin ɗin su ma wanda ya sace ya dawo musu da abinsu.
Can yasin ɗinku ta ƙare a kanku.
Mommy, yaushe Daddy zai dawo da Jafar?
Kar ka damu, za su dawo tare da Daddy, ka ji?
Kwanan nan zai dawo da Jafar?
Akwai ta da ƙoƙari, ba ta da tunziri, Yawan fushi.
Sannu. Matar Abbas mai haƙuri, akwai ta da ƙoƙari, ba ta da tunziri, ba ta yawan.
Yawwa, annamimi dama ai neman ka nake. Yawwa, neman ka nake. A me ya haɗin ka da matata da za ka ɗau waya ka bata?
Ni fa zuwa ta same ni ce in ba ta aron waya za ta buga, kuma ɗauka na bata.
A to ko zan yi maganin ka. Kana kula min mata.
To ai ni na ga bani da dalili ko hujja na ta waya a gidan nan.
To me hujja ka dole ne ka kula matata? Ka ɗau waya ka bata, me haɗin ka da ita? Da za ka kula min mata. Saboda me?
Saboda babu dalili ko hujja da zan hana ta waya. A zo a ci a gidan nan dai wani ce min ba ni waya zan buga in hana, ban da dalili. Da Allah ba da waya ba ne?
Eh.
To an bata duk abin da zaka kai, da Allah ka tsire ni.
Ke ni kake sa yatsa kake nuna haka kace?
Haka na ce.
Haka kace?
Haka na ce.
Zan yi maganin ka.
Ka jima baka yi ba.
Kuma daga dukkan alamu wannan abin da kake, kai ne ka shiga, kai sunkuru, kai shiga ka ɗebe wayoyin gidan kaf, kai ne ɓarawon wayan nan. Kai ne ɓarawon.
Mudi kenan. To Mudi, ni da zuciyata ba a mace take ba. Ni haɗin sata waya.
Ni kake gaya mai matacciyar zuciya mai gadi?
To kai ka ɗauka kenan.
Ni kake gaya mai matacciyar zuciya?
Kai ka ɗauka kenan. Ai ni misali na kawo. Ko kuma ka tabbatar. To kai ka ɗauka kenan.
To zan maganin ka. Kana nufin matarka ce. Watan kai ka ɗau waya ka bayar. A kira malami a yi wa ɗan adam ya san akan waya ko?
Kaga Mudi, idan fa da abin da ya fi yasin ma, Ƙarfi wajen kama ɓarawo to kamata a yi.
Waya ta fi ɗan adam daraja?
To shi ɗan adam ɗin zuciya ya nemi nashi, ya nemi na kansa mana.
Zan Zan yi maganin ka.
Ya nemi na kansa.
Zan yi maganin ka.
Ya nemi na kansa.
Zan yi maganin ka.
Kan ɗan adam ya nemi na kansa.
Kar kai min rashin kunya.
An maka.
Ni kake ƙara nunawa?
Na nuna ka.
Ƙara nuna ni?
Kuma nuna ka, na nuna ka.
Zan yi maganin ka. Ka ƙara nuna ni?
Ƙwarai kuwa.
Tam.
Banza aikin mutum.
Maka
Aikin namiji in dai ɗan adam namiji ne kai to ka bi rana ka bi iska ka nemi na kanka. Zuciyarka ta mutu.
To, ni zan fita.
To, Alhaji, fita za ka yi. To Allah Ubangiji ya taimaka ya ba da sa'a. Sai dai dama ina son za mu ɗan yi wata magana ne.
To, faɗi na jinki.
Ka bari idan ka dawo sai mu yi magana.
Ba wani muhimmin abu zan je, kawai zan leƙa kasuwa ne don kwana biyu ban je ba. In duba wasu abubuwa sai in dawo.
Dama akan maganar Habiba ne.
Ta gaya miki wata magana ne? Ko ƙarin bayani ke so?
A'a, shawara dai nake so na bayar.
Faɗi na jinki.
A gaskiya Alhaji, idan kai wannan haɗin, Habiba za ta iya ba mu kunya.
Ta daɗe ba ta bayar ba. Wallahi na ɗauka wani muhimmin magana ne. Da Allah kar ta fasa.
Shikenan, a da lafiya. Allah ba da sa'a.
Sai ma ta ƙi shiga wallahi.
Tab, wannan kuma ruwanku.
Yauwa, ta shiga, ta shiga.
Hello? Baby na Rabi'a rabin raina, Rabi'a rabin raina. Me ya faru?
Wanda rabin ranka, ga rabin ranka ana niyyar kai ka caji ofis.
Ban gane ba. Kamar ya?
Wallahi mai las sai ta zo ko kuɗinta ko ka ta kira min 'yan sanda.
Caji office?
To yanzu mai gida ya za a yi?
Kin ga kwantar da hankalinki ba dai idan ina raye ba. Ina raye? Wallahi ba wanda ya isa. Ina zuwa. Ba kwantar da ina zuwa. Wallahi ba wanda ya isa. Ina zuwa gani nan gani nan.
Kuɗin da zai kawo ko?
Ya bari ya zo ai.
A'a, ni gaskiya sauri nake yi.
Oh, ai duk gaggawa asara, ai ta jira samu. Kin ga mu je na shimfiɗa miki tabarma. Mu je na shimfiɗa miki tabarma, ai ko ruwa kya sha. Ruwa sha.
Lafiya lau wallahi, alhamdulillah. A haƙuri da godiya wallahi, da godiya. Amin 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 ya Allah, amin ya Allah. Amin ya Allah.
Allah ƙara lafiya. Allah ƙara lafiya.
Da aka yi lafiya menene ka zo kana ta min wani soshe-soshen kai? Ka je ka nemi magani, kana da amosali ka zo sai soshe-soshen kai kake min a nan, menene?
Wallahi ranka da amosanin ma akwai. Eh, akwai amosanin. Sai dai amosanin ba ta ka bace, amosanin aljihu ne. Eh, aljihu nake amosanin.
Gaba ɗaya yanzu abin da ya rage fa na ga kwana 3 ne fa ya rage a ma albashi, kuma ka zo kana ce min amosalin aljihu, to me kake so in ma?
Alhaji ƙarami gidana ne kama da wuta. Gidana ya kama da wuta ce bal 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 bal. Eh, Rabi tana can ta karɓi bashin leshi. Eh, su saboda haka yanzu suna can za su kama ta, 'yan sanda za a kai ta ga hukuma. Shin nake so a bani albashi sannan a ranta min 5,000. Kaga 40,000 kenan, sai in je in biya kuɗin leshin nan a ƙyale min Rabi.
To kai yanzu a matsayin da kake kai ka bari matarka ta siyo bashi na les har na 40,000. To yanzu aka baka 40,000 ɗin ka ɗauka ka bayar aka biya les, ko kuma me za ku ci a gida?
Soyayya, soyayya.
Baka da hankali. Wai da ka ji ana soyayya soyayya an gaya ma nama ce da ake gutsira a ci?
Ai Alhaji ba za ka gane ba ne. In na gaya maka girman soyayya da ke tsakanin Rabi ba za ka gane ba. Da na shiga gida na ga ta yi fakaka kawai sai na ƙoshi. Eh.
Allah ya kyauta, ka gani bari zan samu in same
Abin ka zan yi ai.
Dan Allah ki haƙuri. Kin ga bari in tashi ma in ɗauko miki in baki ruwa.
Da dai kin bar shi, dan ni ka wallahi ba zan sha ba saboda na gaji. Allah ya sa dai ba shanya ni kuke yi ba.
Kaga a gaban ki muka yi waya da shi.
Ai tsakanin miji da mata sai Allah na san me kuka kulla da ke da shi.
Baby! Baby! Ya.
Habibi lafiya?
Ai duk da nake a rayuwa ta ba taɓa shiga tashi hankali ba irin na yau. A ce yanzu ke za a kai ki station?
Me ya faru?
Ina raye?
Ai wallahi ba station ba, har kiri-kiri ma ya kama wallahi sai na kai ki aka kuɗi las nawa.
Aikin banza aikin. Ki ta ƙara kanki. Ta ƙara kanki.
Ai gaba ta fi baya yawa, za ki nemo ni ke da kanki.
Baby ki haƙuri.
Ai a kanki dan kare mutuncinki duk wata bala'i da musiba zan iya shiga dan kare mutuncinki. Sorry baby.
Eh, na gode, na ji daɗi.
Sorry baby. Sorry baby.
Na gode ne.
Tun da nake a rayuwa ta ban taɓa shiga tashin hankali da firgici ba irin nawa. Ba ki kyauta min ba. Ba ki min adalci ba. Ki kalli baby, ki kalli sweetie, ki kalli chocolate, ki tattace, ki tattace, ki kalli station.
Ga wanda ake so.
Baby, kwantar da hankalinki, ai ni a kanki ba irin tashin hankalin da ba zan shiga ba dan kare mutuncinki. Kwantar da hankalinki. A kan ji mata kan ki kula ta. Baby, so kadda ki dan ki ta tahuna ki sace. Yanzu ki shiga ciki. Ai ba zan koma ba sai na ga kin yi bacci, ki shiga sai ki baccin koma. Eh baby, eh mu je ciki. Mu je ciki. Mu je ciki baby. Mu je ciki. Mu je ciki baby.
Salmanu, daman Hajiya ƙarama ce ta ce in zo in faɗa ma an haɗa wanki.
Amma zan je bakin titi in karɓo abinci sai in
Amma dai yanzu za ka dawo?
Yanzu yanzun nan zan dawo.
To shi kenan.
Hakin dawo ne?
Na dawo.
A to akwai matsala. Idan ba da matsala ba Allah ya tsine mu. Tsinuwa ce za ta yi rabas, tsinuwa ta yi rabas, tsinuwa ta yi. Kai Allah tsine wa Garba. Ke Badariya! Billahi lazi na da gidan nan baki min abin da nake so ba, na ce da ke ki dafa min to da miyan kuka. Miyan kukan kuma irin tsohuwar kuka. Saboda maganin basir. Wannan maci kai kar in faɗa abin da zan raunana. Ba komai, akwai Allah.
Haba Jidda, ya za a ki zo a irin wannan lokacin in aka samu matsala?
Na kira wayanka baka ɗauka ba.
To kawai shikenan dan kin kira waya ta ban ɗauka kawai shikenan sai ki biyo ni.
To ya kake so in yi yanzu? Ka san zuciya ba ta da ƙashi.
Ita soyayya bayan da ba ta kayawa, haba Jidda. Yanzu Hajiya ce ta bani aiki. Yanzu ki je zan zo.
A'a, tare za mu tafi, kwanan ka nawa baka je.
Hajiya ce ta ban aiki, ba na so ne in ɓata lokaci ban yi ba ta zo ta gane.
To ai ni ma hajiyanka ce, kawai ka zo mu tafi.
To shikenan. Mu je. Ke kawai kullum ayi zabi mu je. Mu je.
Ai dole ki tsaya saboda baki da gaskiya. Baki da gaskiya. Dole ki tsaya kina kallo na. Ashe Badariya baki san waye Allah ba. Badariya ashe cin amana ta kike ban sani ba. Badariya.
Mudi, cin amana kuma.
Badariya kin ci amana ta. In ba aka ba yanzu gaddi ki fito kina tsaye da gaddi kina man murmushi irin na soyayya irin faɗi ka mutu. Badariya kin wa kanki adalci a matsayin ki na mata aure. Aure sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kin yi asara ba ta rai ba.
Ni ba ban ce ƙarya kake ba.
A na yi ƙaryar da na saba. Anya Badariya kina so ki shiga aljanna kuwa? Anya Badariya ba so ki take ta ba murtsike? Ni nake miki ƙaryar?
Ni ban ce ba.
Mijinki? To wallahi ki ji tsoron Allah. Ki ji tsoron Allah.
Bayan matar yaya ce ta ce in je in kira Salmanu an haɗa kayan wanki ya zo ya iba, shi ne fa kawai abin da na yi.
Ke fa kin mai da matar gidan nan tamkar kina jin ko Allah ba ki tsoro kamar yadda kike tsoronta. Ba kya jin magana ta, ba kya jin magana uwata. Sai da abin da tace da ke shine daidai, shine ta turo ki gurin gaddi. To billahi lazi Badariya ki sani cewa kina zuban min da mutunci. Dan lokaci kaɗan nake jira gidan nan i zama nawa da motocin gidan nan kawai i zama nawa. Amma saboda baki da mutunci kina zuban min da mutunci, kina zubo da kanki mutunci.
To yanzu dai ka yi haƙuri.
An ba ta kin da kai mata magungunanta da abincinta?
Eh, ruwa zan je yanzu.
Wuce ki je ki ɗauko mata. Yasa ake so ko kaka? Aka a ba wa 'ya'ya mata ilimin addinin musulunci. Saboda su san waye Allah, su san me aure, su san me raye sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Amma matar aure Ta fito ta taho gurin gaddi ta neman murmushi irin na soyayya, tana dariya kamar ta ga mijinta. Wannan zamani da muka zo, wannan zamani da muka zo, Allah kai mana magani, Allah ka mana sauƙi. Amma iyaye sai sun dage da bawa ƴaƴansu, musamman mata, ilimin addini saboda san waye Allah. Ku ci gaba da kallo na munafukai, munafukai.
Me gadi? Me gadi?
Na'am. A'a, Hajjaju. Hajiya, lafiya da daddaren nan?
Lafiya lau, dan buɗe min gate zan fita.
Hajiya, kin duba lokaci kuwa? Ƙarfe fa 11 saura yanzu.
Ka buɗe min gate zan fita na ce maka.
A ina nufin dai Hajiya dare yayi yanzu ai.
Kana nufin ba za ka buɗe min gate ɗin ba ne?
Haka nake nufi ba, da a dai a ce dare bai yi ba Hajiya sai in buɗe, amma yanzu gaskiya ba zan iya buɗe miki ba.
Shikenan, bari in buɗe da kaina.
Hajiya, ki duba lokaci Hajiya. Hajiya. Wannan me take nufi ne? Ka ta dame masifa da Allah. Hajiya! Hajiya! Hajiya!
Matar Abbas. Matar Abbas mai haƙuri, akwai ta da ƙoƙari, ba ta da tunziri, ba ta yawan fushi.
Matar Abbas mai haƙuri, akwai ta da ƙoƙari, ba ta da tunziri, ba ta yawan fushi.
Matar Abbas ya sake a damuwa, Matar Abbas duba halin rayuwa, Matar Abbas ba bike ba ɗimuwa, Matar Abbas tana yin murmushi, Matar Abbas wacce ba ta yin fushi, Matar Abbas mecece duniya. Matar Abbas, Matar Abbas ba ta raina dukan uwa, Matar Abbas ba ta jin zancen gawa, Matar Abbas ba ta kyamar yan uwa, Matar Abbas mai halin gaskiya.
Matar Abbas mai haƙuri, akwai ta da ƙoƙari, ba ta da tunziri, ba ta yawan fushi.
Matar Abbas
ya sake damuwa, duba halin rayuwa, ba ke ba ɗimuwa, tana yin murmushi, ita ba ta yin fushi.
Matar Abbas Matar Abbas Matar Abbas Matar Abbas Matar Abbas
Mecece duniya. Matar Abbas
ba ta raina dukan uwa, ba ta jin zancen gawa, ba ta kyamar yan uwa, mai halin gaskiya.
Matar Abbas Matar Abbas Matar Abbas
Matar Abbas, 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 Matar Abbas.